Jama'a masu sauraron sashen Hausa na Radio France International, barkanmu da sake saduwa da ku cikin wannan shirin namu na Mu Zagaye Duniya tare da ni Garba Aliyu Zaria. Shiri da ke taɓo wasu ɗan daga cikin muhimman labarai da suka dace mai sauraro ya sani a wannan mako mai karewa. Cikin wannan shiri za mu ji halin da ake ciki a yankin Ukraine. Za mu Chadi inda aka ɗauki matakan ɗunke ɓaraka da 'yan adawa. Sannan mu tafi Kano da ke Najeriya a ji abin takaici na wani malami da ya yi gunduwa-gunduwa da ɗalibarsa. Saboda haka sai ya sauraro lafiya. Madalla, sai mu shiga cikin shirin sosai da batun Ukraine, domin manyan jami'an diplomasiya ne na Amurka da Rasha suka amince su ci gaba da aiki tare da zummar magance rikicin Ukraine a daidai wani lokaci da ake fargaban sojan Rasha na iya kukan kura su farma Ukraine. Ga Abdulrahman Gambo Ahmad da wannan rahoto.
Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya jaddada gargaɗi kan tsauraran matakan da ƙasashen yammacin duniya za su ɗauka muddin Rasha ta kai wa Ukraine farmaki. Blinken ya yi tajdidin ne a ganawar tsawon minti 90 da ta gudana tsakaninsa da ministan harkokin wajen Rasha Sergei Lavrov a birnin Geneva a Juma'a. Blinken ya bayyana wannan ganawa a matsayin ta gaskiya da gaskiya, wadda ko kaɗan ba ta yi kama da cacar baka ba a cewarsa, inda kuma ya yi fatan Rasha da Ukraine da suka daɗe suna gaba da juna za su sasanta. Wannan yana zuwa ne bayan Rasha ta girke dubban sojojinta akan iyakar Ukraine, amma dai ta musanta shirin kaddamar da farmaki cikin ƙasar. Mr. Blinken ya ce nan da makon gobe Amurka za ta yi ƙarin bayani kan matsayarta game da rikicin na Ukraine a cikin wasu bayanai da ta ce za ta yi musayarsu da Rasha. A ɓangare guda, rahotannin baya-bayan na cewa Ukraine ta kaddamar da wani shirin wayar da kan al'ummarta game da barazanar kai harin bam na bogi a cikin ƙasar. Tana mai cewa Rasha ce ta ƙirƙiri barazanar ta bogi domin razana 'yan Ukraine a irin wannan lokaci na zaman tankiya.
Sai mu taɓo ƙasar Siriya, inda jami'an tsaro Kurdawa ciki har da masu gadi aka kashe a wani hari da ƙungiyar IS ta masu jihadi da ƙarfin tsiya suka kai a gidan yarin Siriya, inda ake tsare da dubban mutane da ake tuhuma mayaƙan masu ikirarin jihadi. Ga Nura Ado Suleiman da wani rahoto.
Ƙungiyar da ke sa ido kan kare hakkin bil'adama da kuma yaƙin ƙasar Siriya ta Syrian Observatory ta ce jami'an tsaron Kurdawa sun samu nasarar kashe mayaƙan IS akalla 16 a faɗan da suka gwabza a daren Alhamis. Masu sa idon sun kuma bayyana farmakin da IS ta kai gidan yarin a matsayin hari mafi muni tun bayan da aka yi shelar fatattakar 'yan ta'addan a cikin shekarar 2019 a ƙasar ta Siriya. Gidan yarin da ke birnin Hasaka a arewa maso gabashin Siriyan da yana ɗauke da mutane kusan 3,500 ne da ake tuhuma da zama 'yan ƙungiyar IS, da suka hada da wasu daga cikin manyan shugabannin ƙungiyar. Kuma faɗan da aka gwabza a daren ranar Alhamis zuwa wayewar garin Juma'a ya zo a daidai lokacin da wasu daga cikin fursunonin na IS suka yi ƙoƙarin tserewa daga gidan yarin. Ƙungiyar IS dai ta sha kai hare-hare kan Kurdawa da kuma cibiyoyin gwamnatin Siriya tun bayan fatattakar 'yan ta'addan da aka yi a watan Maris na shekarar 2019, kuma akasarin lokuta mayaƙan suna kai farmaki ne kan sojoji da kuma cibiyoyin man fetur, abin da ya sanya fasa gidan yarin birnin na Hasaka ya zama wani sabon salo da mayaƙan na IS suka fito da shi.
Sai Amurka, inda dusar kankara ke ta barna, kuma kamar yadda za mu ji daga mazaunin Amurka Abubakar Garba Junaidu, a tilas aka gayyaci dakarun musamman na ƙasar don taimakawa.
Wato akan batun dusan kankara da wannan masifar iskar da yake faruwa a nan Amurka. Wato akwai jihohi da dama da yake tafiya ma akan titi ya zama jidali. Kaga kamar wurare kamar a North Carolina, South Carolina, irin kamar su Chicago, to da su Montana, wa'annan wuraren abin ya wuce tunanin mutane, domin ƙarfin iska yana kai kusan kilomita 60 zuwa 70. So haka yanzu titunan, yanzu haka sojoji sun fito don suna taimakawa mutane ma saboda wannan halin da muka shiga na tsananin sanyi da kankara da take sauka. Wato abin dusan kankara ta fara sauka yanzu kuma sai na a titin sai ga cewa ya koma idan yamma yayi ko dare yayi, saboda tsabagen iska sai abin ya daskare ya sa titin kuma santsi. Kai dai Ubangiji Allah zai sa mu wuce lafiya dan alfarman Annabi.
A gaida Abubakar Garba Junaidu. Kada a sha'afa, ana sauraron wannan shirin ne daga sashen Hausa na Radio France International. Sai ƙasar Chadi, inda gwamnatin ƙasar ta saki wasu 'yan tawaye da jigajigan 'yan adawa 22 da ake tsare da su bisa zargin cin amanar ƙasa.
Kamar yadda za a ji a cikin wannan rahoto da Ahmed Abba ya haɗa mana, shugaban ƙasar ne dai ya yi musu afuwa.
Mutanen 22 na daga cikin 'yan tawaye da jigajigan 'yan adawa kimanin 296 da shugaban mulkin sojin ƙasar Muhammad Kaka Idris Deby ya sanar da ya musu afuwa a ƙarshen watan Nuwamba. Afuwar wanda wani sharaɗi ne da 'yan adawa suka gindaya domin shiga tattaunawa kan makomar ƙasar mai fama da rikici. Shugaba Muhammad mai shekaru 37, wanda ya karɓi ragamar mulkin Chadi bayan da aka kashe mahaifinsa Idris Deby Itno cikin watan Afrilun bara a fagen daga, ya buƙaci tattaunawa da 'yan tawaye masu ɗauke da makamai. Wannan ne dai ya sa 'yan tawayen suka gindaya sharuɗan da a cikinsa suka buƙaci sakin ɗaukacin fursunoni da aka kama a yaƙi, da kuma yin afuwa ga ɗaukacin 'yan adawa tare da maidawa 'yan tawaye dukiyoyinsu da gwamnati ta ƙwace.
Idan muka je ƙasar Mali kuwa, bisa dukkan alamu ne sojan ƙasar da ke riƙe da iko ake ganin sun yi kunnen uwar shegu da takunkumin da shugabannin ƙasashen yammacin Afirka suka malkaya masu saboda jan kafa wajen miƙa mulki ga hannun farar hula. Mun nemi ji daga bakin Farfesa Kamilu Sani Fagge na Jami'ar Bayero da ke Kano a Najeriya. Ko ya yake kallon wannan al'amari?
Takunkumin da ƙasashen Afirka ta Yamma suka sa wa ita ƙasar Mali ba zai wani tasiri ba. Na farko dai, domin alaƙar ciniki tsakaninsu a ƙasashen Afirka ba shi da yawa, bare har a ce za a iya matsa masa. Sannan kuma alaƙar taimako, a ce ƙasashen suna ba wata ƙasa taimako, shi ma ba shi da yawa.
Ma'ana babu wani tasiri kenan.
Kawai abin da zai sa an ɗan tsawon lokaci ma ya ɗan tasiri shine kamar kyamata da ita Malin za ta gani cewa sauran ƙasashen suna masa, amma don a ce wai matsin tattalin arziki zai iya tilasta wa sojojin su Mali su ba da kai bori ya hau don saboda wannan takunkumi, a gaskiya abu ne wanda zai tsawon lokaci kafin a samu haka.
A gaida Farfesa Kamilu Sani Fagge.
Iritu mai aljana tara ɗan kalgo. Mai ɗaɗin maza kawai yuka ɗan fashi ta hannu. Najeriya an san ka, Mali kuma an san ka, Faranshi duk an san kuma Makka duk ana ga fata ka tafi. Bismillah.
Dole ka dole ne ta wuya ba ta da daɗi. Kiɗi ya birkita rawa, dole mu birkita ta. Milkin soja na kunjiwa.
Sai ƙasar Nijar, inda hukumar da ke kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta nuna gamsuwa matuƙa da hukumomin Nijar ɗin saboda baiwa 'yan gudun hijira aƙalla 240,000 mafaka. Kamar yadda za a ji a wannan rahoto da Abdullahi Isa ya haɗa mana, wannan na biyo bayan ganawa ce da jami'an hukumar kayi da shugaban ƙasar Bazoum Muhammad.
Mataimakin babban jami'in hukumar da ke aiki da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya, Mamadi Fata Kuruma, a ranar Laraba da ta gabata ya bayyana cewa Jamhuriyar Nijar na karɓar sama da 'yan gudun hijira 240,000 a faɗin ƙasar. Babban jami'in ya yi wannan sanarwa ce 'yan lokuta bayan ganawa da shugaban ƙasar ta Nijar Bazoum Muhammad a yankin Bangi da ke jihar Madawa. Ya yi amfani da wannan dama domin isar da godiyar hukumar da ke kula da 'yan gudun hijira ga hukumar na Nijar ganin haɗin kan da amincewa na karɓar waɗannan 'yan gudun hijira. Yankin na Tawa na daga cikin yankunan ƙasar da aka tare 'yan gudun hijira 20,000, yayin da wasu 15,000 ke neman izini don samun mafaka a wurare da aka shirya na karɓar 'yan gudun hijirar. A ƙarshe, jami'in da ke magana da sunan hukumar ta UNHCR ya bayyana cewa hukumar za ta ci gaba da kawo nata gudunmuwa ga al'ummar ƙauyuka takwas da aka ware a matsayin sansanin 'yan gudun hijira da ke ƙauyen Bangi na garin Madawa, tare da ɗaukar alkawalin kawo tarin goyon baya da taimako ga sauran ƙauyuka 26 da ke yankin Tiliya na ƙasar ta Nijar.
Yanzu sai Najeriya, mu fara da buƙatar wasu 'yan siyasa da ke buƙatar ganin an yi zaɓuka da ke tafe lami lafiya. Yayin wata ziyara a Maiduguri kwanan baya, Ahmed Abba ya tuntuɓi ɗan siyasan nan wanda a can baya yake cewa zai iya mulkin Najeriya, wato Malam Umar Muhammad Mai Zabura, don sanin wani tsarin zaɓe yake ganin ya fiye wa ƙasar Najeriya. Ga abin da yake cewa.
Saboda neman kwanciyar hankali da zaman lafiya, a tabbata ba cin hanci ba rashawa, an ka ƙirƙiro da sashen A4, an ka yi ƙato bayan ƙato ya tinke. A nuna farin jini, in kana da farin jini ka sani, in baka da farin jini ka sani. To duk abin da ka wa mutanen jama'ar ku, ka san laihinka, ka san rashin laihinka. Yanzu an ka ce kar a yi haka, sai dai wannan ta sata akwati ta ubangida, a kama hannun wannan a ce shine, a kama hannun a ce wannan shine.
To shi ya kai mu cikin ruwan da ba za mu fita ba. Ko wane sanata ko wane gwamna an ka kama hannunsa, ya san ɗar gindi ne ya kai shi ga wannan mukami. Dukkan gwamnonin nan ba wanda farin jininsa ya kai shi akan mukami in ba da ɗarmin gindi ta ubangida ba. Dukkan sanatocin nan hannunsu an ka kama. To in ko an ka ce ana biye haka, Najeriya za ta lalace gaba ɗai. In ko ana son Najeriya ta yi kyau, a mai da siyasan nan sashen eho, ƙato bayan ƙato.
Ta bakin Malam Umar Muhammad Mai Zabura da Lalawanti Maiduguri. Tun da batun na siyasa muke yi, bari mu ji abinda shugaban gamayyar matasan arewa da ke kudancin Najeriya, Alhaji Ibrahim Ya Ugaladanci, ke cewa game da matsalolin rashin wadata ƙasar da haske wutar lantarki har yanzu, wanda yake ganin akwai siyasa cikin lamarin. Ga abin da yake cewa.
Ala kulli halin, mu muna ta nuna gwamnati abubuwa, amma sun ƙi su gane. Domin maganar wutar lantarki, tsakanin da Allah, an ce an fara aikin wutan Mambila, wanda kuma duk shekara federal gwamnati tana ware kuɗi akan wannan aiki, amma ba a san ina kuɗin aka je ba. Fashola shine minista na farko a lokacin Buhari, amma shekararsa 4 yana matsayin minista na wannan ɓangare na wutar lantarki, amma a ƙarshe an je ko shara ba a yi ba. Shin kuɗin nan da ake warewa ina aka sa su? Shugaban ƙasa baya bibiya, ko kuma su shafaffu ne da mai, in suka ci babu wanda zai tambaye su? Don haka kaga mu dama ba mu da lidoji a halin yanzu. Abin da muke ciki, ba mu da lidoji waɗanda suke ƙoƙarin su taimaki arewacin Najeriya, ba ta mu suke yi ba.
Ma'ana kenan kana ganin matsalolin rashin hasken wutar lantarki nan ya shafi matasa ne?
Ya shafi matasa mana. Idan yau a ce wutar lantarki ta tabbata, matasa za su samu aiki, tun daga kan masu walda ga masu sai da abubuwa na firinji da shauransu. Dole matasa su samu aiki, tunda gwamnati yanzu ba iya ɗaukan matasa take ba su aiki. Domin mun sha nuna gwamnati, in ka gama makaranta, an fa ba wani ne da kai ba, to baka da aiki. In ka ga dama ka tun daga nursery school ka kara har ƙarshen karatunka, ba za ka samu aiki ba. Kuma kaga wannan ba adalci ba ne. Gwamnati ba talaka ba ne a gabanta, kuma gwamnati da talaka take takama, tunda wajen zaɓe talaka ne yake fitowa izo'i, mai kuɗi ba zai fito ba, ɗansa ba zai fito ba.
To yanzu kasancewar ita gwamnati na cewa tana iyakacin ƙoƙari ta ga cewa an sami hasken wutan da zai wadaci Najeriya har mata ba makwabta daga tashan da ake aiki a Mambila. Kana ganin kenan ba zai yiwu ba?
Ai wannan maganar Mambila ma a daina kawo ta, a daina yaudarar mu 'yan Najeriya. Mambila ko share wajen ba a je an yi ba. An yi alkawarurruka, ana fitar da kuɗaɗe. Ya kamata gwamnati ta san amana fa aka bata wannan aikin. Allah kuma zai tambaye ta, mun sha gaya musu.
Ta bakin Alhaji Dr. Ibrahim Ya Ugaladanci. Muna nan dai a Najeriya, inda bayan sanar da ranar da za a gudanar da babban taron ƙasar na jam'iyyar da ke mulki wato APC, 'yan takara musamman na shugabancin jam'iyyar sai ƙara bayyana suke yi. To sai dai wasu daga cikin 'yan takarar na nuna cewa wannan karan ba za a zaɓi marasa gaskiya ba, musamman idan aka yi la'akari da irin rikice-rikicen da jam'iyyar ta shiga. Ga abin da ɗaya daga cikin 'yan takarar, Dr. Sani Abdullahi Shinkafi, ya shaida mana.
Yanzu matsalolin da suka sake tasowa yanzu, wanda muna zargin wasu manya-manyan 'yan siyasa suka haddasa su domin a saye kashin kaji a yaba ma shi gaban ƙasa Muhammadu Buhari da kuma wasu gwamnonin arewacin Najeriya. Gwargwado ilimin da Allah ya bamu da shekarun da muke da su, muna iya gudanar da wannan mulki na wannan jama'iyya da yadda Allah, komi yana iya tafiya daidai. Yawanci 'yan takarar nan wajen guda takwas tsohon gwamnoni da suke ciki, kowane fayil ɗin shi in an ka kawo jib 10 ma ba ta ɗauka shi. Kuma duk wayannan 'yan takara, ni ɗaya daban da foreign account, ni ɗaya ba ko miliyan 5 ma cikin account. In yau jami'an tsaro za a ce su tantance mu, wallahi tallahi ni zan zama chairman. Domin mi? Saboda ban da wani miki na handama da babakere. Gwamnatin da ta gabata, ta shugabancin da ya gabata na tsohon jama'iyyar APC, an yi ta bin shi da bita da kulli da irin wannan matsaloli na matsalar cin hanci da rashawa.
Akwai wani abu da kake tunanin za ka yi daban da abin da aka saba gani?
Eh, ga wannan tsari na shi Mai Mala Buni, ga irin nasarorin da ka ga wannan jama'iyya, zan ci gaba da inda ya tsaya, domin ya nuna shugaba ne wanda yake son haɗa 'yan jama'iyya wuri ɗaya, kuma shugaba ne wanda ya nuna cewa yana iya ya yoma jama'iyya farautar mutane su zo shige ta.
Ta bakin Dr. Sani Abdullahi Shinkafi. Ganin cewa an buga gangar siyasar na zaɓen baɗi, 'Yan arewacin ƙasar sun fara gargaɗi ga al'umma da cewa ya kamata su san abin da suke ciki, don in aka yi kuskure wajen zaɓen shugabanni na gari, to za a iya shiga mawuyacin hali da ba taɓa tunani ba. Shugaban ƙungiyar tabbatar da ci gaban matasan yankin arewa maso gabashin Najeriya, Alhaji Abdulrahman Buba Kwacham, ne ya yi wannan kira a zantawa da wakilinmu da ke Abuja, Muhammad Sani Abubakar.
To, na farko dai abun da nake so in ja hankalin mutane, in ba mu yi hankali ba arewa za mu sha guba mummuna, wanda a guban da muka sha a baya kaɗan ne akan guban da za mu sha yanzu. Kuma babu waɗanda suke so su jefa mu cikin wannan matsala illa shugabanninmu, illa manyanmu na arewa, wanda burinsu me za su samu da iyalansu, ba burinsu arewa da al'umman arewa ba. Don hatsarin da yake tattare da mu a arewa, wallahi idan muka yi kuskure a zaɓen shugaban kasa a zaɓe mai zuwa, kowa sai ya gudu ya bar gidan baba. Ba wai ina ma arewa fata ba, na san me ya faru da mu a North East, kuma na san menene ya tinkare mu.
To, ko me yasa kake irin wannan tunani a yanzu haka?
Wannan tunani da nake yi ya faru da mu a baya. Ba shugaban da zai so ya ce a kashe al'ummarsa, babu shugaban. To amma za a yi amfani da sakaci don a rusa arewa. Menene sakaci? Na farko dama ba arewan ake so ba. Ina so mutane su fahimta, shugabanninmu su fahimta, su tashi daga bacci. Abun da za a yi amfani da shi in mulki ya kuskure ya bar arewa a cikin halin da muke ciki a yanzu, duk wanda ya karɓi mulki in ba dan arewa ba, baka isa ka zo ka ce masa yau ana kashe mutum a Kaduna ko a Kano ko a Zamfara ko a Sokoto ya magance maka wannan matsala ba. Ƙarshen ta in baka hankali ba ya ci maka mutunci shi. Shugabannin kuma sun hau babu, ba su magance muku wannan matsala ba. Mu me za mu iya yi muku? In ka ce zaka zage su su ci maka mutunci, da wannan dama za a bari a tarwatsa arewa, a watsar da arewa. Don haka waɗanda fa suke tunanin suna bin wasu fa don biyan bukatansu fa, wallahi babu inda ya fi mana arewa. Kuma ba za mu yadda wannan bala'i ta ci mu ba. Ba na maganan jam'iyya ko APC ko PDP, mu yi hattara fa da wa za a kawo a arewa. Amma in ba haka ba, kowa ya rubuta ya ajiye abin da nake faɗa.
Bayan ana tunanin mulkin karɓa-karɓa, kana nufin baka goyon bayan mulki ya bar arewa kenan?
Ba na goyon bayansa 100%. Kuma duk mai hankali a halin da arewa take ciki a yanzu, in ana zaman lafiya ne ko a ina shugabanci yayi. Amma a halin da arewa take ciki a yanzu da kuma yadda ake son a tarwatsa arewa, mulki ta bar arewa a yanzu fa muna da shugaban ƙasa, muna da duk wani jami'in da ya shafi na tsaro na Najeriya, duk muna da su. An gagara magance wannan matsalar tsaro. Yaya idan mulkin nan ya bar arewa ya koma wani yanki, a za su yi amfani da wannan dama su ce ku bar su su kashe kansu, su yi abin da suka dama, ba kai saka zage su ba.
Ta bakin Alhaji Abdulrahman Buba Kwacham. Sai mu karkare da bakin labari daga Kano da ya karaɗe duniya a makon nan mai karewa, inda wani malamin makaranta ya yi garkuwa da wata ɗalibarsa 'yar tatsitsiya, amma da ya ga ta ɗago shi ta gane shi sarai, sai kawai ya ba ta guba. Bayan da ya ga ta fita hayyacinta sai ya yanyanka ta gunduwa-gunduwa, ya sami wani ɗan rakiya suka je suka binne. Mu bi Abubakar Isa ɗan Dago da wannan bakin labari.
Wannan dai shine labari mafi tayar da hankali da ya ɗauki hankulan al'ummar jihar ta Kanan, lura da ƙarancin shekarun wannan yarinya wadda aka aikata wa kisan gillar. Abdulmalik Tanko, wanda malami ne ga Hanifa da kuma ake zargi da wannan ɗanyen aiki, ya bayyana yadda ya halaka ɗalibar tasa.
Na kawo ta gidana ne, to a ƙarshe dai hakan ne ya sa na rasa mafita, a ƙarshe na bata maganin bera.
Babu dai kwatancin irin halin ɗimewar da iyayen wannan yarinya Hanifa suka shiga. Malama Wasila kanwace ga mahaifiyar marigayiyar.
Ai mu ba wanda iya ganin wannan gawar yarinya gaskiya. Saboda waɗanda suka gani sun ce daddatsa ta yayi, kuma ba za mu taɓa yafe mishi ba.
To sai dai kuma duk da wannan rashin imani da ya aikata wa Hanifa, Abdulmalik ya ce ya yi nadama, kuma ba komai ne ya tunzura shi ba illa kuncin rayuwa.
Na rusa rayuwar mutane da dama ne ai.
Tun bayan ɓullar rahoton ɓacewar yarinya Hanifa ne dai, haɗin gwiwar jami'an tsaron 'yan sanda da na farin kaya suka dukufa laliban gano waɗanda suka sace ta, inda sai a ranar Alhamis ɗin nan ne suka yi nasarar cafke Abdulmalik da ke ci gaba da shan tofin alatsi ne. CP Ismaila Dukko shine kwamishinan 'yan sandan jihar Kano.
Kuma alhamdulillahi ya ansa laifinsa cewa da ya fahimci cewa yarinyar za ta gane shi, shikenan sai ya sa mata maganin bera a ruwan ti.
An jima dai ba a sami labarin da ya ɗimauta jama'a jihar Kano ba kamar labarin yadda aka halaka wannan ɗaliba Hanifa. Da tuni ma gwamnatin jihar Kano ta ce za ta bayyana matakan tantance malaman da ke koyarwa a irin waɗannan makarantu masu zaman kansu, tare da ɗaukar matakin rufe makarantar da aka halaka wannan ɗaliba. Abubakar Isa Ɗandago daga Kano, RFI.
Masu sauraron mu, da wannan bakin labari muka zo ƙarshen wannan shirin. A madadin kowa da kowa, musamman injiniyan namu Wasa Alhassan dan mutan Suleja, ni Garba Aliyu na Zaria ke mana fata alheri.
To madalla, da fatan kun ji daɗin wannan shirin.